Manzo Allah kullun sabo ne, gashi da daɗi, ga zaƙi, ga garɗi, kuma gashi ba a gajiya da shi. Haka manzo Allah yake. In kaga ka gaji da manzon Allah, to dama kai munafiki ne. Musulmi ne kai, amma sunanka munafiki. Allah ƙara mana ƙaunar ma'aiki. To, an ce za a yi bayani kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ina daga cikin ulul azami minar rusuli, ina daga cikin manya-manyan annabawan Allah, kuma in ya haɗu da manzan Allah, wazirin manzan Allah ne. Dan ya je, annabi ya yi mi'iraji, da idawo sai ya haɗu da Annabi Musa, sai ce, "Ya shugaban annabawa, kai ne kake cewa malaman al'ummaka kamar annabawan Bani Isra'ila suke?" Annabi ce, "Eh, haka ne." Sai ce, "To ya ma'aikin Allah, a cikin al'ummaka za ka haɗa ni da wani al'ummaka in ji yanda yake a fadar Allah?" Sai annabi ya haka, sai ya ga ruhika, sai ga Imamu Gazali. Kawai sai ya taɓa ruhin, ruhin sai ya koma Imamu Gazali, surarsa wacce zai zama a duniya. Amma fa ko kakar kakarsa ba a haifa ba a duniya, amma ga ruhin sanan a sakale. Da ma'aiki ya taɓa shi, dawo inda yake, sai ce, "Gazali, ga annabin Allah mai zance da Allah, kana daga cikin al'ummata, yana so ya magana da kai." Annabi Musa sai ce da Gazali, "Me sunanka ne?" Sai ce, "Ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali." Sai ce, "A a a a, ba haka na ta kawai sa na ce ya sunanka, kawai sa za ka ce sunanka wane, kakka ga sassalaka." Sai ce, "Haba annabin Allah, abin da ya sa na baka amsa huɗu haka ka bi Allah, Allah ya fi ka sani, amma ka bashi amsa huɗu. Da ice wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya Musa? Kamata ka ce qala hiya asaya, ka tsaya iya nan. Amma sai kala, sai ka ce hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami. Sai ka ce waliya fiha ma'aribul ukhra. Sai ka ce waliya fiha ma'aribul ukhra. Ka ce sanda ta ce, ina dogaro da ita, ina kaɗo ganyen ice, ina da bukatu a kanta. Allah duk ya sani, kawai abin da ya tambaye ka sandarka." Sai ka bashi amsa huɗu. Shi sa ni ma Imamu Gazali na baka amsa guda huɗu. To ya annabin Allah, ba in tambaye ka? Sai Annabi Muhammad ya ce, "A'a a'a, annabin Allah ne, a bashi iyanan." Sai ya shiga tsakanin. Da ya ƙyale Imamu Gazali ya tambaye Annabi Musa, da mun ji labari. Dan ta ɗoro wani abun zai tambaye shi, wannan kuma shi annabi ne, shi ba annabi ba ne. Amma annabi ya ce malaman al'ummata kamar annabawan Bani Isra'ila suke, wato wajen ilimi kenan. Shi yasa annabi sai ya tsaye da magana iyanan, saboda ya san Imamu Gazali baharin ilimi ne. Kaga dai gashi ba a haife shi ba, amma ga ruhinsa, ruhin aka ɗauko koma shi saboda ma'aiki. Da ya tsaye da su iyanan, sai ya taɓa, sai ya koma ruhinsa, ya ce, "Ya annabin Allah Musa, ka ji yadda al'umma ta take, wannan al'umma ta ake nan gaba za a haife shi, ba a haife shi ba ma." Sai ce, "Wallahi ya ma'aikin Allah, magana ka gaskiya ce. Ba al'ummar da na taɓa haɗuwa da ita na ji fahimta da basira kamar wannan Imamu Gazali ɗin." Yace shi sa ai na ce kai ima tambayar da shi Musan zai tambaya ai da ba ya bashi amsa ba shi ma. Yace, "To ya annabin Allah Musa, ni ma ga tambaya ta." Annabi ce, "A'a, ka ai." Ya tsaye da shi iya nan. To Allah ya samu dace. To Annabi Musa dan Imrana annabin Allah ne mai girma, mai daraja, maɗaukaki a gun Allah. Domin me? Allah ya zaɓe shi ya zance da shi. Ka san ko a ce Allah ya ce ku yi magana kai da shi, ai kaga girman ba ƙarami ba ne. To tarihin Annabi Musa alaihi salatu wasalam na kuɗa ce gida shida. Na farko za mu ɗauki kamar inda mai gabatarwa Malam Nura ya ce za a ji waye Fir'auna ko mahaifinsa ko, to sai a ɗauko da tsazan, amma tun da ya kawo wannan sai a ɗauko zuwa ƙarshe. Akwai wani malami a cikin Bani Isra'ila a Masar, abin da ake ce masa Musu Abu. Shi wannan malami Musu Abu malami ne na wannan zamanin, kuma izamo wato yana yin wasu abubuwa da bai kamata a ce malami ya yi ba. Dama ma'aiki ce abin da zai sa malamai a wuta hasada. In wancan ya iya baka iya ba, sai ka koma buɗe sai ka rinka sukansa. To wannan abin shi zai sa malami a wuta. To wannan malami Musa Abu, Malam Musa Abu, Sai ya zamo ya cika da hasada a tare da shi. Duk wani wanda i gani a cikin Masar sai ya kushe shi. To rana ya fito wajen gari ya zauna a daji kenan akan dutse haka, sai ga shanu sun to tukuku da yawa. Sai wata saniya ta ƙarshe jikinta da ƙurarraji duk ta yayyage, tana tafiya tikis tikis a hankali. Sai Mus'abu sai ce, kai, ka ga wata mummunar saniya mara kyan tsari, mara kyan gani. Ai daga faɗar wannan fa'an ɗaƙallahu lisaniha, sai Allah izantar da harshen wannan saniyar, sai ta waiwayo ta ce, ya Mus'abu, zanen kake aibatawa ko asalin wannan izana zanen shi kake aibatawa? To ka sani idan zanen ne ba shi ya zana kansa ba, wato ni saniya ba ni na halicci kaina ba. In kuma wanne ya halicce ni ne baya aibu, yayi mai kyau ya mara kyau a gunsa duk yana son su. Ya ce, ai na ganki mummuna, kowa ya ki dai ne miki dariya. Sai ta ce, to in Allah da sai ka haifi ɗan da rukuni ne na wutar jahannama, rukuni ne. Ka san rukuni abin da an ba shi ma ba zai yi ba. Jin wannan yana zuwa matansa biyu sai ce, wance eh na sake ki, ke ma na sake ki, ba zan yi auren ba. In ga ta inda zan haifi ɗan da zai zama rukunin wutar jahannama. Wai Allah zai wayo, ka san Allah ba a yi wayo. Ai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wani wayo da ƙarfi yana hannun wa? Yana gun Allah. To a ƙarshe wannan malam Mus'ab isa ki matansa i zauna gwauro sai da ya samu shekara guda ba shi ba mace. Rannan sai ya fito gonar da yake da ita, sai ya kwanta gindin wata bishiya, sai mafarki an caka mawuka, sai ya farka a firgice, sai ji fitsari ya kama shi, sai je kusa da wata bishiya sai ya fitsari. Akwai duwatsu a tare, sai ya ɗauki wani dutse guda ɗaya zai istijmari. Ashe wannan dutsen a cikinsa akwai wata baƙar kunama da ya ɗosana a farjinsa, sai ta ji an taɓa ta, na biyun sai ta saka madafi, sai ya duba ya gani sai ya jefar, sai ya miƙe bai gama fitsarin ba. Zafi fa ya kiɗima ma jiki, shi Mus'abu kenan wanda zai haifi Fir'auna. Sai farjinsa ikumbura ikumbura, masu ɗibbu masu maganin itatuwa suka taru, mai hayaƙi yayi, mai sha yayi, mai tsome ya bashi ya tsoma shiru. Kumburin nan ta tsartsar. Sai wani ce, ya Mus'abu, ce na'am. Kaga duk garin nan, kaga dai Bani Isra'ila ilimi irin nasu sun yi sun yi sun bar farjinka. Maganin sa fa kai aure, wani abu ne tokare yi tokare ma cikin farji, in ba kai aure ba wannan abun ba zai warke ba. Da ya tayi sai ya bar garin Masar, sai ya tafi can cikin Kibdawa, sai ya je kamar yango zai yaya a nan, isa mota biyu, sai ya ga wata tsohuwa, tsohuwar ba za ta taɓa wa so karanta 95. Sai ya lallaba sai ce, da za a ban tsohuwar nan da na aure ta. Aka ce, a Mus'abu ai ta girme ka. Ce, ai ba na abu ne kan da ya zuwa wani lokaci. Har ya ɗauki raƙumi ya bata, kamar suna ganin wasa ne, yaya wannan zai auri waccan? Ƙarshe ya aure ta. Yana aurata da izo ya jima'i da ita, maniyinsa sai ya turo dafin wannan kunaman suka haɗe mata, sai ta ciki. Shi ne zai zama Fir'auna wannan cikin ɗan iska, dama kunama ne asalinsa, yasa bai albarka ba shi Fir'auna. Ƙarshe wannan tsohuwa ce ciki, sai rinka samun sauƙi, sai farjinsa isa ba isa tile, sai warke. Watan su uku da ita, sai ce ai shi gida zai koma. A ina kake? A Masar. Kai dan Masar ne? Eh. Shikenan yi da gida, ana nan ana nan, tsohuwa ciki yana girma. Wanda suke jikokinta suka zo garin ya aka yi aka ce, wallahi ni ma ban sani ba. To ashe Allah ne zartar da wani iko akan ta. Ƙarshe watan haihuwarta yayi, aka zo aka gaya wa Fir'auna, tsohuwan nan fa da ka aura ka bar ta ai musu abu kai ka aure ta, to yanzu fa ciki ne da ita. Sai ce, a wannan ai ba za ta haihu ba. Aka ce ai tana nan da cikin kuwa. Ƙarshe dai ta haifi ɗanta, aka ɗauki kwando aka sako shi a ciki tare da jama'a, aka zo har Masar, aka ce to ga ɗanka da wannan tsohuwa ta haifa. I karɓe shi, i kallace shi, sai ya shiga da shi ɗaki. A wata ruwaya sai ya ɗauki matashin kai sai ya ɗora a fuskar yaron, idan ne shi ya daɗe ya ta shure shure ya ta, sai yaron ya shiru. Sai aka ce jama'a tana jiran kawo za a ga yaro.
Ya ce yaron nan ina ganin ma koko yana dare ma, yana ɗauko yaro yana fitowa da shi, idan sai idan yaron ya buɗe kiri-kiri da shi. Kaga zai rayu kenan yaron. To ai Allah shine mai gwaninta ai. In Allah ya so zai abu, wallahi ba mai hana shi. Ƙarshe sai ya sa ɗansa suna Walidu ibn Mus'abu, wato asalin sunan Fir'auna Walidu ibn Mus'abu. Isa masa wannan suna. Ya ɗauki kayayyaki i bayar, i kawo rago i bayar, aka ce raƙumai ya bayar, aka je aka yi walima, aka yi komai. Wannan ɗa yana gun mahaifiyarsa, ita tana can ƙibdi, shi kuma yana cikin Masar. To ana nan ana nan, yaron da i wata 2, mahaifiyarsa ana ba ta itatuwa da kayayyaki ta sha, wannan mama zai rinka samuwa. Rannan ta kara ma mama, sai ya riƙe kan nonon ta da ta, sai ga kan nonon a bakinsa ya gutsire, yana jinjiri fa. To gutsire wannan kan nono da ya kai nono ya ta jini, iyayenta ai jikokinta da 'ya'yanta suka ce ai yaron nan dole a yaye shi a haka, bai isa yaye ba, sai aka ɗauke shi. Idan sai a tatsi nonon dabbobi sai a ba su ya sha. A taƙaice da ya samu shekara 2, to a shekara 2n nan duk wanda ya ɗauki Walidu ibn Mus'abu, in da ya damƙe ka in riƙe ka haka, hannunsa nan ba farce, amma Allah ya riƙe ka sai ya yaga ma jiki. Da aka ce kun ga ɗauke shi aka yi can gun babansa, duk ya damu mutane. Aka ɗauko shi aka zo gun babansa, aka ce to ga yaron nan, kaji kaji halinsa. Eh, yaro wannan guda nawa yake? Aka ajiye shi a gida, ibuwaye matan gida, ibuwaye yaran gida, ibuwaye uban ma. Sai aka ce, sai baban sai ya ce abin da za a yi, ku yi min keji kato. Kaji mutum za a sa shi a kurkuku da farko tun yana yaro fa, dama shi fitinanne ne. Aka ɗauke shi aka yi katon keji aka saka shi a ciki, sai ya zama abun kallo. Ai wani ɗa ne ɗan musu abu ɗin nan, in dai ya taɓa ka gashi bai da farce, amma sai ya fasa gun. To da an zo sai ya aje ma abinci, kana ajiye abincin dama da ya to a guje za ka zo ka janyo ƙofar ka rufe. Ana nan ana nan, ya samu shekara 15, sai babansa ya ce a buɗe shi, aka buɗe shi. Sai ya ɗauko shi ike shi gun wannan jar wani kafinta, sai ce ba wannan ɗana ne, ina so ka koya masa sana'a ta kafinta. Sai ce to shikenan, ɗauko mun wannan. Ya ɗauko yi wannan, sai ya iya aikin. Da ya iya aikin sai ya zama kuma yana ha'intar ubangidansa. Ubangidansa nan ya ce masa kai, in na ajiye kaya ina zuwa ba in tarar babu, ba kaya ba kuɗin. Sannan Fir'auna sai tunanin baya kashe ubangidan nan nasa, sai je ɗebo ganyayyaki na dafi sai ya haɗa, sai ya biya wannan ubangidan nasa a cikin abinci. Ubangida yana ci sai ya kama amai, ƙarshe hanjinsa idan da tsaye mutu. Fir'auna sai ya zama shine da gun gaba ɗaya, wato ya zama kamar shugaban wajen kenan. Yaran gun suka koma ƙarƙashinsa saboda me? Ya iya kyautata sana'ar kafinta ɗin. To sai ya ciniki da yawa, sai zuciyarsa ta bashi labarin abin da ya kamata ya je ya caca. Sai ya je ya shiga gun 'yan cacan Masar su cinye shi, har ta kai jarin ya ƙare, ya zama bai da komai. Zuwansa na ƙarshe da izauna aka yi caca aka cinye shi ba kuɗin, sai ya ce to ga rigata, in an ci zan cire. Aka yi caca aka cire shi, cire rigar ya ajiye, ya ce wandona. Aka yi caca aka cinye wandon ya cire, takalmi na aka cinye. Sai ce hannuna na dama zan wa mutum aiki da shi. Aka cinye hannun dama, ice na hagu aka cinye, ice sauran jikina aka cinye shi a cacar. Kaji shugaban yan caca. Eh, shi komai nasa an cinye. To ƙarshe ganin wannan sai ya gudu. Da ya gudu sai ita bu can asalin kakanninsa, wato inda uwarsa take. Maimakon in shiga can ɗin, sai ga wani ba amalike ƙato ya biyo doki yana cewa ku riƙe mun dokin nan. Fir'auna sai ya gani, sai ya tasamma dokin, ita fa a guje i kama kafar dokin ta baya, dokin ya harbo shi, ya riƙe ɗaya kafar, i janyo shi ki ika ba amaliken nan. Sai ba amalike ce, a yaro, ban taɓa ganin mutum mai ƙarfin ka ba, wannan dokin ya harbi ka riƙe harbin ka kamo shi kuma ka kashi na. Ice eh mana, ina za a ɗaure ma shi? Ice na ya ɗaure shi. Fir'auna zai tafi sai ya ce ka gazo, daga kana da ƙarfi, ko in riƙe ka yaro na? Ice eh, duk abin da ka sa ni zan maka. I kaskantar da kansa, ka san mutuci ne. Saboda haka wannan ba amalike ya ɗauki Fir'auna ya kai shi gidansa. Yace to nan za ka share wajen dawakai, Nan kuma ka share cikin gida ka rinka wuce ba ne ana kaza ana kaza. Ice to baya haɗa ido da wannan ba Amalikin saboda girmama shi. To a ƙarshe yana irin wannan al'ada yau da gobe, Fir'auna sai ga taskar wannan mutum inda yake ajiye dukiyarsa, sai zuciyarsa sai ta raya man me zai hana ya kashe ba Amaliken da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya. Fir'auna sai da tsakiyar dare ta yi, ƙarfa ne dama, suna cikin ɗaki, sai ya taso ba Amaliken, sai ya ce je iyali suna kiransa, ashe duk ya haɗa iyalin mu ɗaya. Suna shiga, Fir'auna ba sai danna wuta cikin ɗakin ba, suke su buɗe, sai da wutan nan duk ta illata su ta kashe su. Sai ya kama ihu yana ɗauko tulu yana jefawa, aka zo aka taya shi kashewa. Ya ɗebe taska kuɗin ya je ya ɓoye. Ƙarshe kawai sai ya dawo Masar. Ina dawo Masar gun 'yan cacan nan, sai ya ɗauki kuɗin da suka cinye shi da kayan jikinsa ya biya ifan shi kansa da kansa. Sauran kuɗin sai baban sai ya ce kaga ka je ka rinka aikin sai da kayan miya. Fir'auna sai ta kai zai je siyo kayan miya siyar. To sai ya zamo idan ya ciniki ya samu riba sai ya je ya caca, sai aka kuma cinye shi. To nan sai ta ɗarsa a ransa kawai itara matasa a je a tare hanyar matafiya, in matafiya suka to dole akwai kuɗi a tare da su. Sai tunaninsa kawai i bashi wannan haƙƙin wani idan zama haƙƙinsa. An ce shine farkon ɗan fashi a duniya. Kawai tunaninsa i bashi haƙƙin da ba naka ba, wancan baka san ya ya same shi ba, wai ka tare shi ka kashe shi kuma ka ƙwace wannan abu. Ka san da ba lahira kafirai da sun cuci musulmi. To sai Allah ya sa lahira, in ka tare ni ka ƙwace to yana nan ajiya ce zaka bani ita a wata rana. Na san dai raina ya ɓaci a duniya. To ƙarshe Fir'auna sai ya shiga wannan, duk jama'ar da ta to sai itare ta. To mutane suke ƙungiya suka je gun Musu Abu, Malam Musu Abu ɗanka Walidu ɗin nan faɗan fashi ne. A ƙarya kuke, suka ce zo mu je. Aka tafi da shi sai ya ga Walidu ibn Musu Abu, ya je ya samu ɓallo sanda idar da ke shi, i kamo shi, i fizge yi daji, sai ya ƙyale shi. Sai ce daga yanzu in ku kuma ganin sa kan ku shiru ku zo ku gayan. Fir'auna sai koma gun yan dabarsa, sai ce idan kun ga babana ya fito ga inkiya ku ce fir, wato gudu a kalmar larabci kenan, gudu. Sai in fita a guje, na san baba ne, dan duk duniya ba mai duka na in ƙyale shi sai shi kadai, shi ma dan kan zamba ya mun yawa. Amma duk wanda ida kan na da kas. An ce har wani yake ce ma to yanzu da baban babanka ina ne da ka zaka da ke ka zaka da ke shi, ce ai ba ubana na da ka ba, dukansa zan yi mana, kakansa kenan, tunda ba babansa ba ne. A ƙarshe Fir'auna ya sa inkiya, yaran nan in aka zo aka yi fashi idan suka taho babansa ito sai ce fir, sai dira kwari sai ya gudu. Babansa izo iduba iduba bai gan shi ba, da ya fita baban nasa ya sai ce auna, sai ya fito, sai ake ce ma Fir'auna. To wannan sunan sai illa zamce shi, wancan sunan nasa Walidu ma sai aka daina gaya masa, da an gan shi Fir'auna shikenan wannan suna ya bi shi. Sai Allah ma ya da ya tayi sai ya kiransa da wannan suna a Qur'ani. Ka san Allah in ka shahara da suna sai in kiranka da shi in ta kaddaro kai kafiri ne. Haka idan mumini ne kai ka shahara da wani suna bayan naka sai a ci gaba gaya ma shi, ko kuma Allah isa ma wani sunan makamancin wannan. Kamar Annabi Nuhu sunansa Abdul Gaffari, amma saboda wani abu ya sai Allah ya kiransa ya kai mai kuka, Nuhu kuka kenan, kukan da za ka yi ta yi kana kyakyacewa a cikinka, sai Allah ya kiransa da suna Nuhu, amma sunansa Abdul Gaffar. Kamar irin wannan misali. To kaga Allah da ya ta sai ya kiran Fir'auna da Fir'auna, Walidun ma ba a gaya masa ba a Qur'ani, tunda Fir'auna da ya rinka nutso cikin Qur'ani tun daga Bakara sai da izo nasi, ba izin da ba Fir'auna a cikinsa, saboda ta'adinsa da barnarsa, kowane izo ya ratsa ya fita. Don duk annabin da Allah ya ko zai ba shi labarin Fir'auna fa ga yanda ya ka kiyaye, ka bai wannan annabin labari ba zai kai ka ba wannan Fir'aunan ba, amma ga ƙarshen sa inda ya koma. To a ƙarshe Fir'auna ya gama shahara da wannan, mutane suka daɗa ƙungiya suka je gun babansa suka ce abin da za a yi mu zo da kai a zauna a gun kar ka tafi. Sai ta kai idan matafiya sun to sai a zo a ɗauko musu abu ya shige gaban tawaga. Fir'auna gashi yana kallon kuɗin zai kwata, amma ga babansa ya hijabi ba zai iya taɓa ba. Sai ka zo ka shige, dole sai an taso babansa. To wannan sai ya ga fato hanyar da cin kuɗin ta mutu, Sai tunaninsa ya bashi ije makabarta ya tsare, in an kawo gawa sai an biya ko a koma da gawa gida. Ta ji wani fitinan ne kawai tunaninsa ya bashi wata fitina ta daban da bai kamata ya tunanin ba. To akwai Sunjab ibn Rayyan, shine sarkin Masar. Hamana shine wazirin. Ai shi a lokacin Hamana ba shi ba Fir'auna, bai san ma Fir'auna ba, shi dan gidan sarauta ne. Ai da shi zai hau ma, to zuwan Fir'aunan a nan gaba za mu zo inda ya ɓaci. Saboda haka Rayyan ibn Sunjab ibn Rayyanu shine sarkin, shi kuma Hamana shine wazirin Rayyana. To ana nan ana nan, in an kai gawa Fir'auna zai fito ya tsare, ya buɗe ta, ya ɗau takobi ya ce ina mai wannan gawa? Ga mu, ku ba da kuɗin sarki. Sarki ne ya turo ni, sarki Sunjab ibn Rayyan ya ce ba za a binne gawa ba sai an biya. Da ka tsaya musu sai ya sari gawar, sai dai ka ga farin nama kawai a nan ɗinta. Dama azzalimi ne. Haka da sai ma ta kai da an to da gawa sai a to da kuɗi, nawa ne kaza, sai a bashi, sai ku je ku binne. Wani lokacin ma in ya ga masu kuɗi ne ku sai ya tuɓe kaya yi muku haƙan ya komai. Kuna zuwa ya ce ai ni ne haƙan, aban kuɗin haƙa, ba fasa shi kuka yi ba, aban kuɗin haƙa, aban kuɗin gawa, sai an biya. To nan Sunjab ɗin nan Ibn Rayyan, sai ƴar cikinsa budurwa sai ta mutu. Sai aka to gawa gawa da Samana da manyan wazirai. Fir'auna sai ya fito ya tsare, ce kai ku tsaya. Hamana ya tsaya, Hamana ƙaƙƙarfa ne. Ice menene? Ce eh, sarki ne ya sa na aiki a nan, duk wanda zai kawo gawa sai ya biya. Wani sarki? Sunjab bin Rayyan. To kuma ga waziransa su ban san da wannan dokar ba. Suka ce to wannan dai yarsa ce ta rasu. Yace ai ko shi ne ya rasu, tun da ya sa dokar sai ya biya wannan kuɗin. Ka ji wani fitinan ne, wato ko sarkin ne aka taho da shi sai an biya. Hamana sai ce kai ku kai gawa can ku ajiye. Aka kai aka ajiye. Sai ce askara ku tuɓe. Aka tuɓe. Fir'auna bai ɗauki komai ba. Hamana izo riƙe shi, suka ɗaure shi tamau. Aka ɗauko gawa aka sa aka tafi da shi gun sarki. Ana zuwa da shi gun sarki, Hamana ya ce ya kai wannan sarkin Masar, dama ka sa wannan tsaron makabarta ne? Ya ce a'a, ni ban ma san shi ba, kai ka taɓa gani na? Ya ce a'a, ai da wasa ne muku dama, ba shi ya sa ni ba. Me yake yi? Ai ya tsare makabarta, idan an kai gawa sai an biya ko i kace kace da ita. Sarki wannan bai da imani ko misƙala zarrati, wannan isa gawa ya zai ƙyale mai rai wannan mutum kuwa? Sai ce kai me yasa kake tsarewa? Ya ce talauci. Ce to talauci kowa ba yana ciki ba, me yasa kai baka je kai sana'a ba? Ce ai zuciyata ce ta tsaro min haka. Sai ce Fir'aun Hamana a je a kashe shi. Aka kama Fir'auna aka tafi da shi. Sai ce da Hamana ku tsaya, ku nemi min alfarma gun sarki in sai kaina a gunsa. Na ji ni na mutu amma zan sai kaina sai in dawo. Ta ji wata dabara. Hamana ya zo ya gaya mai mulki, ka ce to shikenan an yadda. A gaya ma ina da dirhami 10,000. Aka gaya mai ce akwai. Ce to ka kawo. Sai ce a koma makabarta. Aka je itono nan ya ɗebo, itono nan ya ɗebo, har haɗo kuɗi duk da ƙasa da sauransu. Aka gagun sarki aka ƙirga aka samu dirhami 8,000. Ya ce mai mulki ina neman alfarmar 2,000. Ya ce to a ƙyale shi. Ce zan baka sana'a, za ka yi gadin ƙofa? Ice eh zan yi. To fada 12 ce a gun shi Sinjab ibn Rayyan. Sai aka kai shi fada ta ƙarshe ƙasƙantacciya ta ɗaya. To duk sati Lahadi kowace fada take gwada jarumanta, wato askarawanta, ta ga wane ne ba kamarsa, sai a ɗauke shi a kai shi fada ta biyu. In na fada ta biyu kuma aka samu wani gwarzo sai a kai shi fada ta uku. A haka sai a taru a fadar wannan sarki, duk wanda ka gani a nan to ba kamarsa. To da sati zo aka gwada Fir'auna sai fi kowa ƙarfi a fadar. Ije fada ta biyu fi kowa ƙarfi, ta uku ma, ta huɗu, har ije ta 11, saura ta sarkin. Shi ma aka gwada sai fada ta sarkin. Ta sarkin shugabanta Hamana. Aka zo za a yi gwaji, Fir'auna ya fito ga Hamana. Sai ce da sarki to wannan tun da yana da ƙarfi ina ganin a bar shi, amma in an ƙi To zan ma dukan da zan kakkarya shi, in ji Hamana kenan. Sai sarki ce ayan da ya kakkarya wasu shi ma kamata a karya shi. Aka fito, dama kiɗa suke, ana kiɗa ana watsa wani abu su kai su kawo. Hama da ya kama kawar Fir'auna sai ji kamar ya riƙe itace kam kam ijita. Ai Fir'auna da yawa waki kafarsa i kaɗa shi a sama, sarkin sa ke a'a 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 ina, sai i sake shi gu ɗaya sai karya maka ba. Shine asalin ake cewa Hama da gurgu ne, ba gurgu ba ne asalinsa, Fir'auna ne ya karya shi. Me kwan ya warke sak sai dan tasgaɗe haka, in yana tafiya zaka gane. To sai sarkin ice kai ka zama kai ne shugaban wannan fada. Sai zama wazirin sarki Sunjab, gashi ga sarki, ashe masifa ika kusa da shi. Sai Fir'auna ya tunanin to ya kamata fa i zamo sarkin kawai. Shi tunaninsa i karɓi mulkin Masar ɗin, tun da ya bi wasu matakai matakai ya ga in bai karɓi wannan sarautar abin ba zai tafi ba. Rannan Sunjab Ibn Rayyan sai ya mafarki, da ya mafarki sai ya tara su akan a fassara wa mafarki. Sai Fir'auna ya ce ya ke wannan mai mulki, ai mafarkin ka ɗaya ne, mutanen Masar sun rena ka, sun rena mulkin ka, ka ce a daina fito da kullum sai an kawo mutum 500, 300. To ni ga shawara ta, duk wanda aka kama a cikin daren ka ba da umarnin a yi bulala 50, kuma bulalar da in an da kyar zai tashi daga wajen. Sai sarki Sunjab Ibn Rayyan ice to wannan fa ya kawo shawara mai kyau, muna ganin an fara dukan nan dole za a daina fitowa. Shikenan aka sa doka. Daren farko Fir'auna ya tattara wasu mutane, an ce wasu ma bacci ke, ce ku tashi, ba an ce ku daina yawo, suka ce ai bacci muke, ce uwa ku da bacci. Itashe su i fito da su ita jibgar su. Sai mutum uku suka rasu a ciki. Aka wayi gari aka zo gun sarki, ita ya ga wa'annan suka rena ka ne, shi sai aka kama su aka yi musu duka. Gashi nan maganin dukan wai sun mutu guda uku, amma dan mutuwar su ba na abu bace. Yanzu mulkin ka zai tabbata. Idan mai mulki yi sako-sako taka shi ake. Sun jab ganin Fir'auna ina bashi wata dama sai yadda da haka. Rannan sai ya ce ya kai mai mulki, abin da za a yi, kaga an ragu, maimakon a kawo mutum 50 wata ran 30 wata ran 25, to dokar ka ta ƙarshe duk wanda aka kama a daren a kashe shi kawai kowaye. Sarki ce a to za a tattauna, ice in ka nemi shawara mulkin ka ya lalace. Sai izan duk ya saki kowa ya riƙi Fir'auna, shi in ba Fir'auna ya magana to bai da ita ba. Suka kashe suka binne. Sarki Sunjab ibuto ya tara mutanen Masar, yace to na sa muku doka, duk wanda aka kama shi daga dare kaza zuwa kaza a kashe shi. Aka wayi gari Fir'auna ya fara karkashe mutanen Masar. Duk kwararo da an sai aga mutum a jikin bishiya a naɗa haka, Fir'auna ya kashe shi. Aka zo aka same shi, ya kai mai mulki, wannan mutum fa azzalimi ne, kashe mutanen kawai ke ce ba komai. To nan shi sarki Sunjob da dare kamar irin ƙarfe 1 haka sai mafarki. Mafarkin da ya shine ya mafarki yana cikin ɗaki a kwance, sai ga ɗakin da yake ciki gobara ta kama shi ta ko ina ci take. Sai ya tsalle fito ta taga, ina faɗowa sai ya ga ƙasan da zai faɗo wuta kuma ta fita ɗakin sama. Sai idira akan wutar, sai ihu ya farka, sai ya ɗaura kumi ita bugun wani malamin sa dan ya fassara masa. Fir'auna sai ya hango shi, ije in riƙe shi, ce haba mai mulki, mu yaranka mu ya kamata ka tura ka koma sama kai kwanciyarka. Duk suna bacci a ƙasa, mai tsaransa Hamana. Bayan sarkin na ya koma ya kwanta, Fir'auna ya sauko ƙasa, sai ya ga takobin Hamana a jikin, sai ya zare ta, sai ya hau benan. Mai mulkin nan sai ya ɗan buɗe ido kaɗan, sai ya ga Fir'auna ya shigo, to ya amince masa. Sai yana shafa kansa, ina shafa kansa, ina shafa kansa, sai ya shaƙi wuyansa, ya hau kan ƙirjin, sai da ya daina motsi ya kashe shi. Sannan ya ɗauki takobin Hama da cusa a cikinsa ta fito ta nan, sannan ya ɗauke shi cillo ya cikin mutanen suna kwanci, sai ya dira ta baya. Sai aka tashi radadadadada, sai fito ce garin yaya takobin waye? Aka ce ta mana, ce ya mana kai ka kashe shi. Ya ce a ba ni ba ne. Ce ya aka kana gadin sa takobin tsaka a same a ciki ka ce ba kai ba ne? Ya ce ba ni ba ne. Ce ka ga yaka ka ɗaura gindi a bani mulki, ba za a kashe ka ba, ka zama waziri na, amma an zo furci ka ce kai ka kashe. Ya ce to ba ni ba ne. Ya ce ka yadda aka ce ma da gaddama. Ka ji wani masifafe.
Dole iya da shi ya kisan ko ba shi ya ba. Aka zo aka tara fadojin nan 12. Fir'auna ya kan dutse ya ce, ya ku mutanen Masar, ni abun ya ban mamaki, bai kamata a ci amanar sarkin nan ba. Hama ne wa mutane bayani, ya ku mutanen Masar, kawai na ɗauki takobi na ne na soka mai ya mutu. Suka ce a kawai kashe shi, kowa ya rinka tsine masa. Fir'auna ya ce to a kama shi, ka dai ko eh, to a je a sa shi a kurkuku. Aka ɗau Hamana aka je kurkuku aka tusa shi a ciki, aka tsare shi. Lokacin abinci ya Fir'auna ya ce ku ƙyale shi, yini yau ɗaya dai bai ci abincin ba. Ya yini bai ci abinci ba. Fir'auna zai sami ya akai, ai abinci ma ba abu bai ce, eh ni na hana dan kasu gano mu, gobe ko jibi ka ce, ai sai in mutu mai mulki. Kaga zai kashe shi to ai kaga dole ya furci. Ƙarshe dai aka kwana ɗaya, a rana ta biyu ce a kai ma abinci. Aka je a kai ma abinci ci sha. Fir'auna ya ce to ya kamata a samu wani daga cikin waziran nan ya karɓi mulki, ya zama shi zai mulkin. A waccan ruwayan ma Hamana ibewa ya ce a'a kai riƙe. Wanda shi a ransa tasa ce sarautar shi Fir'auna, amma sai rinka ba da tayinta ga wasu mutane dan ka a ce yana so. Eh, da an ce sai ce a Fir'auna ake za ka riƙe, kai ya kamata ka riƙe. To sai ice to ai ƙuri'a, waɗanda suka yarda da ni su nan, waɗanda ba su yarda ba su nan, waɗanda ba su yarda ba suka yi nan, waɗanda suka yarda suka yi nan. Sai ya samu nasara, an fi son sa. Sai ce to ku da ku yarda ba dan abu ya zama rigima, a kai su kurkuku a ajiye mun su. Aka ce ai suna da yawa, ce duk aka sai ajiye su. Aka je aka yi kurkuku aka ajiye su. Fir'auna sai ya ce a fito da Hamana, aka fito da shi. Ya ce ya kamata a yi masa afuwa, idan ya kashe aka kashe shi an ragu, in an bar shi kuma an karu, shi wancan tasa ta fice kawai. Aka ce shi kenan a bar shi. Sai ya ce to Hamana, duk yanda za a yi a je a yi mun kurkuku na itace sama da ƙasa. Aka je aka yi kurkukun ice sama da ƙasa, da aka gama izo i gani iga yayi. Sai ce to ka san fa gashi yayi kyau, da za a bar shi da an ji daɗi, amma fa wuta zan haɗa masa. Yace ya kai mulki garin ya ce ai yan kurkukun nan gaba ɗaya ne za su hau sama da ƙasa, in dare kawai ka cilla ma wuta, kuma kar a kai ruwa gun, a ƙyale su a haka, saboda suna da barazana ga mulkin in ba a kashe su ba. Gaba ɗaya sa aka kai su sama da ƙasa, dare sa aka haɗa wuta, suna ta ihu suka ƙone baki ɗaya. Babansa Musa bai ji labari, izo har inda ike, ice ah, wannan azzalumin ku za ku ɗau mulki ku ba. Sai ce Hamana ya tsohon can baka ma shi ga kashi kurkuku. A kama shi a kashi kurkuku. Sai ce ka je kai kurkuku ɗan madaidaici na itace ka ƙyale shi. Ije kurkukun itace ya ƙyale shi. Ice yan dare ka ɗauke shi ka saka shi kawai a ciki. Abin da aka yi an ce shi ma a haɗa ma wutas, shi ma in ba a kashe wannan tsohon ba zai ba da matsala a tafiya. Sai ce ka san shi ne? Ce eh na san shi, amma a ƙona shi zan ma bayanin sa tukun. Aka ƙona shi, ran da aka ƙona shi aka dawo, ka san waye? Ce babana ne fa, amma fitinannen tsoho ne. Dama ai saniyan nan ta gaya mas za ka haifi ɗa sai ya zama rukunin wutar jahannama. To wannan kenan. To yanzu mu kwana a nan, ya zama sarkin Masar ko? To mu tafi gidan Mazahimu. Mazahimu shine mahaifin Asiya wacce za ta zauna da Fir'auna. To ita Asiya sunan babanta Mazahimu, da Mazahimu da Imrana da Haruna, an gane, da Kalib ibn Yufanna, wa'annan yaran Fir'auna ne. Imrana mahaifin Musa ne, Mazahimu mahaifin Asiya ne, Haruna wan annabi Musa ne, Khalid ibn Yufanna shi yake auren 'yar Annabi Musa, ita ce Maryam. To wa'annan duk suna daga cikin 'yan gidan Fir'auna masu yi mafifita. To Fir'auna sai ya auri wata 'ya, da ya aure ta aka yi bikin auren, ba abin da bai ba a bikin, sai ta haifar masa 'ya. 'Yan nan ta zama gurguwa, makauniya, bebiya. So zai ce da matarsa, ke baki iya haihuwa ba, ya za ki haifi ya gurguwa makauniya? Sai ya sake ta, ikore ta shi Fir'auna. Wannan ya kuma tana nan a zaune. To sai ya ce a leƙa masa gidajen Masar gaba ɗaya, A samo masa yarinya matashiya wacce ta matan Masar kyau da kwarjini da gashi da idanuwa, wanne kuma babanta fitacce ne a Masar. Wazirai fa aka kaɗa gabar, yamma, kudu, arewa, sai aka je gidan Mazahimu, sai aka ga Asiya tana ai shekara 18. Da suka leƙa suka ganta, sai suka zo gun Fir'auna suka ce, to kana da waziri Mazahimu, yana da ya kyakkyawa, duk garin nan ba yadda ya kamata sarki ka aura sai ita. Mazahimu ne ba wanda aka ce, ya ce to aje a ce masa ina son yarsa. Aka zo aka samu Mazahimu, su Hamana, mai mulki ya ce yana son Asiya, tana zaune ita dama. Sai ce ai yarinya ce, ba ta da hankali, ba ta da wayo, shi yana sarkin duniya wannan zamani, ina shi ina yarinya karama. Aka zo aka gaya Fir'auna, sai ce to a zo a gaya min ma kada i bashi, kuma tilas ta zama matarsa kawai. Aka zo aka gaya Mazahimu, aka ce to ka san shi ba, a shirye ike da iyanka ka kuma ya ɗauke ta zama matarsa, amma abin da za kawai ka ce ba ta sadaki. Shi Mazahimu sun gaya ma wannan, ya san kuma wannan al'ada kaɗan daga cikin aikin Fir'auna a taƙaice. Dan ya kashe Mazahimu, waye kashe ma? Shi a gun Fir'auna kamar kyankyaso haka ike kashe mutum. In ka ga bai kashe ka ba, wallahi baka taɓa shi ba ne. In fa ka ja ija, to kwanan ka ya ƙare. Shi tsarin su kenan. Shi sa ya zama azzalimi a cikin sarakuna, sarakunan kafirai. To aka zo maimakon ai wannan, Mazahimu sai ya kafe, sai ya mane ce kun ga shi mai mulkin nan mai yar dabara kaɗan. Suna zuwa suka ce ya kai mai mulki, ya ce tun da baka da abin da za ka aure ta, ya baka ita ɗin. Fir'auna ya ce ku ce ƙarya ike yi, sai na aure ta auren da duk Masar ba a taɓa auren ya kamata ba. A ɗauki ƙuƙiya 12,000 ta raƙumi a kai ma gida. Aka zo aka zuba dukiya, aka zo Mazahimi yana zaune, aka ce ga sadakin Asiya. Sai ce ai ba sai da ita ne ba, a ɗauki dinariya 50 abin ko 30, shi ke na ɗauko kayan raƙumi 12 a kawo. Me za a yi da wannan dukiya? Suka ce ba haka za a yi ba. Hama ne ce ka ɗan ɗiba, mu ma mu ɗiba mu mayammar da sauran kawai, shi kenan. Su ma hanyar arzikin su ta zo. Aka yi haka. Asiya ta ce to za ta bar garin. Sai tana zaune sai ga wani hankaka sai ya dira a bushe gidan, sai ya jefo mata dinariya guda biyu, ɗaya ja ɗaya koriya. Ice ya Asiya yar Mazahimu, ki ɗauki wannan dinariya ki ɗaura a dantsanki. Idan wannan jar ta zama koriya, to za ki auri kafiri. Idan koriya ta koma ja, wannan kafirin zai sa ki shahada, ma'ana zai kashe ki da kansa. Amma wannan abu Allah Ubangijinki ya zartar da hukunci, haka za a yi. Akwai hikimar kai ki gunsa. Asiya ta ce babana ka ji ice ɗaura, hankaka ya jefo miki abu ki ɗauka, kin san wannan bayin kansa ba ne. Kuma ta ɗauro, ba hankaka ba ne, mala'ika ne. Ikwantar mata da hankali, ta ɗau dinariya ta ɗaura a jikinta. Yanzu aka zo Asiya ta auri Fir'auna, aka yi walima, aka yi hidima. Yanzu Fir'auna ya auruwa Asiya, ta tare kuma a gidansa. To da ta tare a gidansa, Annabi Musa a lokacin ba a yi ciki da shi ba ma. Asiya ita gungaye ta zauna. To sai ta ce mata, kai wannan yar taka ba ta ji ba ta gani, ga ta gurguwa, ba za ka nemi magani ba? Sai ce a tara man masu ɗibbin Maka. Aka tara su gaba ɗaya ai Masar. Da aka tara sai ce musu, ya ku masu ɗibbu, masu magani, menene i kamata a ‘yata ta warke? Duk wannan ya zan bashi hakimanci na duk inda ike so a garin nan. Sai suka ce ba za ta warke ba yakka, sai an je an janyo ƙoramar Nilu ta keto cikin Masar, ta shigo tsakiyar gidanka, ta fita ta nan. Kullum te wanka da safe, te wanka da yamma, wata ran za ta warke. Fir'auna sai ya ware mutum 250,000, ki ba da dugogi da tebura, yake a ta aiki dare da rana, safiya da yamma. A kan fa wannan gurguwar S ya ware ƙartin mutane za su yi aiki. Aka yi ta aiki, aka yi ta aiki, wallahi kamar da wasa sai da suka janyo Nilu ta shigo Masar, ga faɗi ga zurfi. Haka aka yi shekara 3 aka gama aiki. Kullum kuma sai an yi mutum 250,000. Yanzu ko mutum 50,000 ne suka yi aiki shekara 3, kullum ana aika ga aiki, to bare kwata miliyan. Ƙorama fa ta shigo gidan Fir'auna, aka yi ta mamakin janyo Nilu da yi. Dan da ya gama ramin ya hau doki, Ya rinka gudu a cikin ramin, ya ta tafiya, ya har sai da igaji. Sannan ya fita, sai ya ce a ɓallo ruwan, aka ɓallo ruwan, dandanan sai ya shigo gidansa. Kuma idan ruwan ije ƙarshe sai ya koma ta Nilin sai ya dawo, haka ike ta yi. To wannan kenan. Fir'auna ya auri Asiya, yassa kuma ta dalilinta an ja ƙorama. To abin da ya faru, wata rana ina zaune a ɗaki, yana kan gadonsa na mulki, sai shi ma i mafarki ga wani yaro matashi fari kyakkyawa ya zo da sanda a hannunsa, a ɗaya hannunsa akwai zaki. Fir'auna yana bacci sai ya zo kansa ya ce, kai la'ananne ne, kayanka mutane ka kashe su, ka yi kurkukun wuta ka saka su, bayan ba mai azaba da wuta sai Allah. Ya daga sandan nan ida kikan Fir'auna, sai Fir'auna ya firgita ya farka. To sai ya tara masana fassarar mafarki, ya ce ku bani labari da wannan mafarki nawa. Suka ce to ya kai mai mulki, in mafarkin nan naka ya gaskiya, akwai yaro da aka yi ciki da shi a Masar, idan har ka bari aka haifi wannan yaro zai yi ikirarin da cewa annabin Allah ne. Idan baka yarda da shi ba, yanda ido kan nan naka da sanda, to fa haka zai doki wannan kan naka a zahiri. Wannan ta sa Fir'auna sai ce to an yi ciki da shi ko ba a yi ba? Sai aka rabu gida biyu. Waɗannan suka ce ba a yi ciki da shi ba, za a yi, kuma wanda zai cikin nan ma wazirinka ne na kusa da kai. Wa'ancan suka ce an yi cikin. Sai ce a'a, na fi kama maganar wanda suka ce ba a yi ciki da shi ba. Fir'auna sai ya taro, sai ce ina Mazahimu, sirikinsa ne fa, shi ba shi Asiya. Ice gani, ice daga yau na saki matarka. Ina Imrana mijin Yohanasu? Ice gani, ce daga yau na saki matarka. Ina Haruna? Ice gani, kai ma na saki matarka. Ina Kalibu? Gani, kai ma na saki matarka. Isa ki matan manyan waziransa, ice ko ba inda za ku, nan za ku rinka kwana. Suka ce mai mulki, mai muka yi? Eh, an fassara mafarki, an ce a cikinku ne wani zai ciki da matarsa ta haifi ɗan da zai zama annabi. To ai sai kuna kusa da matan ko za a yi cikin? To ba za a yi cikin gama, na saki matan ku, na saki matan ku. Ya raba su da gida wata 3. To da Allah ya kaddaro ranar da za a yi ciki da Annabi Musa, ga Imrana dai an tsare shi a gidan Fir'auna. Sai Allah ce da Jibrila a je gidan Imrana a ɗauko Suwaiba, ai Yohanasu mahaifiyar Annabi Musa, a kawo ta kan gadon Fir'auna. Shi kuma Fir'auna a saukar da shi da Asiya ga barin kan gada. A ɗauko Imrana yana cikin wa'ancan wazirai, a kawo shi kan gadon. Allah ce a gidan Fir'auna ike buƙata a cikin Annabi Musa, saboda Allah ya nuna magwanintarsa. Jibrilu ya ɗauko Yohanasu ya kata kan gadon Fir'auna, ya ɗauke Fir'auna. Sannan ya ɗauko Imrana tsakiyar mutane ya kawo shi, itashe shi. Sai ya ga matarsa a ransa, sai iji su haɗa wuyaye da ita. Suka haɗa wuyaye, sai aka samu cikin Annabi Musa. Jibrilu ya riƙe hannun Yohana.